Baby Zuma kashi na 21. Nafisa ta ce, "Tom mama." Sannan ta riƙe hannun Nadra suka tafi ɗaki da shi ne nata ko da ta zo gidan kwana 2. Ɓangaren Daddy da Granny kuwa da sassafe suka shirya don zuwa asibiti, don Daddy zai tafi ƙasar Australia, akwai aikin da zai a can na gaggawa. Arif ma ya so ya tura, amma kuma ya fasa don ganin yana sabon ango ne. Misalin ƙarfe 2 na rana jirgin shi zai tashi. Ko da suka je aka sanar musu ai an ba su sallama, Daddy ba su ji daɗi ba ganin ba su sanar musu ba, amma suka nufo gidan mama. Ko da suka je Nafisa take faɗa musu ai Nadra ne ta nace sai an sallame su gida za ta tafi, shine suka amsa sallama ya sa suka dawo. Bayan sun gaisa da mama ne Granny take faɗa ma mama ashe sharri aka yi musu dukansu. Nadra ba ta da ciki, ta bayyana mata komi, mama ta ji ba daɗi don ta tsorata kar su ƙwace gidan. Daddy ya ce, "Amma duk da haka ba za mu fasa taimaka muku ba, sannan kuma ɗanmu zai ci gaba da aurenta kamar yadda komi yake." Mama ta yi godiya sosai har da kukan munafunci. Sannan Granny take cewa ya kamata a sanar mata da abin da yake faruwa tunda yanzu ta dawo hayyacinta, ta san cewa tana da auren wani a kanta. Mama gabanta sai da ya faɗi ta ce, "Amma kaka, kina ganin idan aka faɗa mata yanzu ba zai ƙara ɗaga mata hankali ba? Me zai hana a bari zuwa kwana 2 sai a faɗa mata lokacin ta ƙara warwarewa a cikinta?" Granny ta ce, "A'a, na fi son a faɗa mata tun yanzu, ba wani zancen ɓoye-ɓoye har kwana 2." Daddy ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, don zuwa gobe muke son ya zo ya ɗauke ta su zo gida da ita." Mama ta ce, "Tom, shi kenan, zan faɗa mata amma da kaina, sannan kuma maganar ɗaukan ta gobe ku yi haƙuri ku ba mu kwana 2 zuwa 3 insha Allahu sai ya zo ya ɗauke ta ɗin." Granny ta ce, "Ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin." Sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan har Daddy yake sanar mata zai yi tafiya ƙasar Australia ne. Yana da aiki, shi ma kwana 2 zai ya dawo. Mama ta yi mishi addu'a a dawo lafiya, sannan suka yi musu sallama, don Granny sai da ta leƙa Nadra har ɗakinta, sai dai ta same ta tana barci, shine sai suka tafi. Daddy ko da ya je gida ya sanar da Arif cewa an sallame su sun koma gida, ya shirya ya je ya gaida mahaifiyarta da ita kanta yarinyar zuwa anjima. Arif ya ce to, sannan Daddy ya bashi address ɗin gidan. Ƙarfe 2 daidai jirgin su Daddy ya tashi, Arif ya dawo gida don sai da ya raka shi har airport ɗin. Wanka ya ƙara ya shirya tsaf, sannan ya nufi gidan Jamsi. Jamsi kuwa tana cikin baƙin ciki, kwana 2 ko wayarta baya ɗauka, ta mishi message ya fi a ƙirga amma babu reply. Ga sha'awa ta sa ta a gaba, ta ma rasa yadda za ta yi, kawai ta yanke shawarar kiran wani saurayin nata tunda ba daman ta kira Z. Ko da ya shigo ya isa gidan ya ga baƙuwar mota a gidan, ya yi fakin motar shi ya fito, sannan ya fara shiga falo. Farida ta hango shi ta windo ɗakinta, da sauri ta fito falo. Ganin ta yayi daga ita sai wata riga iya gwiwa kawai ta tsaya, duk wani surarta a bayyane yake. Hannuwa ta sa ta janyo shi lungun ɗakin ta ce, "Baby, yau fa madam ba lokacin ka take da shi ba. Don wani ya riga ka zuwa," ta faɗa tana zagaya hannuwanta a waist ɗin shi. Arif ya ce, "Kina nufin tana tare da wani a ciki?" Farida ta gyaɗa mishi kai tana saurin kai bakinta kusa da nashi, da sauri ya kauda dan shi ba kowace mace yake yarda ya kissing ɗinta ba. Fadila ta ce, "Please baby, ka bari na sha bakin ka mana, haka ranan ma ka ƙi bari na ko da sau ɗaya ne." Arif ya ce, "Matuƙar kina son hulɗa da ni dole sai kin yi abin da nake so shi zan yi." Fadila ta ce, "Baby, kana burge ni wallahi," ta faɗa tana kamo hannun shi ta ɗaura akan manyan breast ɗin ta, limshe ido ta yi sannan ta sa harshe ta laso wuyan shi a hankali ta ce, "Baby, please mu je ciki." Ɗaukar ta yi cak zuwa ɗakinta ya ajiye ta akan bed ɗinta, sannan ya fara murza mata breast ɗinta. Ihun daɗi Fadila ta saki tana ƙara cusa kanta a wuyan shi. Rigar ya cire mata gaba ɗaya ya wulli da shi, sannan ya cire kayan shi shi ma, sannan ya fara ɗaura bakin shi a saman breast ɗinta ya fara tsotsan ta. Ihun daɗi Fadila ta ƙara saki cikin salo tana tura mishi breast ɗinta a bakin shi. James ce ta fito bayan sun gama more junansu da saurayinta, sai dai har zuwa lokacin marmarin Arif take, yunwa take ji, shi yasa ta fito don ta ci abinci. Tana zama a dining table ihun Fadila ta ji tana "Wayyo daɗi." James ta ce, "Kenan ita ma saurayinta ta kawo kenan." Har ya ɗakin ta nufa, har lokacin ihun Fadila take, shi kuma Arif sai ƙara ta yake. Fadila kuka ta fara yi tana, "Don Allah ka yi a hankali mana, ranan fa ba haka ka yi min ba." Arif ya ce, "To ni yau haka nake buƙata." Sai da ya da ita yanda yake so sannan ya cire nishin wahala Fadila ta saki tana jin daɗin ya ƙyale ta. Daidai lokacin James ta turo ƙofar ɗakin ta shigo don ba su sa key ba. James cike da mamaki ce, "Honey, me haka kuma?" Banza da ita yi kamar ma bai san tana cikin ɗakin ba.
James wasu hawaye ne suka zubo mata, ce, "Dan Allah ka daina mana, ba zan iya jurewa ba, zuciyata za ta fashe." Zara banishi a bakin Fadila, ita kuma ta zube a kan gado tana nishin wahala. Don ita ta ji muryar James sama-sama, amma ba za ta iya tantance ko ita ɗin ba ce. James takaici da baƙin ciki ya sa ta je gurin. Da ƙarfi ta sa hannu ta janyo Fadila daga jikin Arif, ta sa hannu ta ɗauke Fadila da zazzafan mari har sai da Fadila ta sume. Arif yana cikin ɓacin rai shi ma ya sa hannu ya ɗauke ta da mari ya ce, "Mai ta miki laifi ne dan na neme ta? Ai ba auren ki nake yi ba." James cikin kuka ta ce, "Amma ai 'yar aiki na ce, za ta raina ni kuma ba gani ba, me za ka yi da 'yar aiki?" Arif ya ce, "Ke ɗin me kike yi da wannan saurayin naki da kika kawo? To ni yau ita nake da ra'ayi ba ke ba, kuma wallahi muddin kika yi mata wani abu ko kika kore ta a gidan nan, wallahi ba ni ba ke." Yana faɗin haka ya ɗauki kayan shi ya saka, sannan ya ce, "Kuma ki sa mata ruwa tunda kin sumar da ita." Yana gama faɗin haka ya fita a ɗakin. Direct ɗin da ya fakin motar shi ya nufa. Tabbas idan ya ce bai ji haushin James ba to ya yi ƙarya, shi fa baya son yana hulɗa da mace kuma tana kula wani daban bayan shi. Yana da kishi balle akan abin da yake so. Ya san cewa ba son James yake ba, amma yana kishin jikinta tunda abin da yake so kenan. James kuka ta fashe da shi cikin jin haushin Fadila, yanda ka san ta sa wuƙa ta yanka ta haka take ji. Fita ta yi a ɗakin, ko ta kanta bata bi ta wuce ɗakinta. Saurayinta yana ganin ta ce, "Baby, kina lafiya? Me ya faru?" Banza ta da shi ta wuce toilet da sauri. Direct kuwa Arif gida ya wuce, don dama ya yi niyan daga nan zai wuce wurin mahaifiyar Nadra ne. Ya san halin Daddy, in dai bai je ba sai ya sha faɗa, amma ya wuce gida abin shi. Mama kuwa tunani kawai take yadda za ta faɗa ma Nadra cewa an ɗaura mata aure take yi. Kawai ta yanke shawarar ta sanar da ita. Bayan an yi sallan isha'i, Nafisa tana ɗaki, Nadra suna hira sama-sama. Hiran ma Nafisa ce uwar surutu, ita take yin ta. Idan na dariya ne ta yi dariya, in na murmushi ne ta yi murmushi, in kuma na eh ne ta ce eh kawai. Don ita tana tunani ne akan matar da ta kai ta cell ta kulle ta har aka yi mata duka, da ɗan iskan yaronta wanda ya sanadiyyan kwanciyarta a asibiti, ina za ta gansu, shine kawai tunaninta. Mama ce ta shigo ɗakin ta ce, "Nafisa, ba mu wuri, zan yi magana da yarki." Nafisa ta tashi ta fita a ɗakin. Mama ta ce, "Nadra, zan yi magana da ke mai muhimmanci." Nadra ta ce, "To mama." Ta zuba mata manyan idanuwanta masu kyau da ƙwarjini tana sauraron ta. Mama shiru ta yi, ta kasa cewa komai. Nadra ta ce, "Mama, kin yi shiru kuma ina jin ki." Mama ta ce, "Nadra, dama ina so na faɗa miki cewa lokacin da kike asibiti ne." Sannan ta yi shiru ta kasa ƙarasa. Nadra ta ce, "Mama, ki faɗa mana kuma kina faɗi kuma kina yin shiru, me ya faru da ina asibiti? Don Allah kar ki ɓoye min komai, faɗa min menene." Mama ta sa hannu ta share zufan da ya zo mata ta ce, "Dama an ɗaura miki aure ne da yaron da kuka samu matsala da shi, wanda maman shi ta yi sanadiyan zuwan ki cell." Nadra cikin firgici da tashin hankali ta kalli mama ta ce, "Aure kuma mama?" Mama ta ce, "Ki yi haƙuri Nadra, ban yi haka don na ɓata miki ba. Na yi haka ne don farin cikin ki. Yanzu haka kina da aure a kanki." Nadra bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, jikinta ya hau rawa da kyarma, bakinta na rawa ta ce, "Mama, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Mommy, me yasa za ki yi min haka? Anya kina so na kuwa?" Da sauri ta kamo hannun Nadra ta ce, "Nadra, wallahi ina son ki, son ki yasa da ya miki haka." Da ƙarfi Nadra ta fisge hannunta a hannun mama ta ce, "Mama, wallahi ba kya so na, inda kina so na ba za ki yi min aure ba. Kuma auren ma da wanda na tsana a rayuwata. Mama, sanin kanki ne na tsana aure a rayuwata. Mama, dan Allah ki raba auren nan, idan ba haka ba zuciyata za ta fashe." Kuka take mai tsuma zuciya. Arif har ya kai gida zai hon kenan, sai tunanin muddin Daddy ya san bai je ba a yau da ya ce mishi, ranshi zai ɓaci sosai. Tsaki ya ja sannan ya juya motar shi ya nufi address ɗin gidan su mama. Mama cike da jin haushin Nadra ta ce, "Wallahi ba abin da zai sa na raba auren nan kuwa." Nadra cike da mamaki ta ɗago kanta ta kalli mama. Idanuwanta sun yi jajir sun kaɗa kamar ba ita ta ce, "Mama, dan Allah ki faɗa min gaskiya, wace ce mahaifiyata? Mama, ko tsintata kika yi ne a bola? Ki faɗa min gaskiya don ina tantama. Anya ke kika haife ni kuwa da cikinki?" Mama ta ce, "Nadira, ni kike faɗa haka?" Nadira ta ce, "Mama, can baya kin yi sanadiyan ɓata min rayuwa ta hanyar sa ni bin maza don kawai farin cikin ki na saɓa ma mahalicci na. Sannan yanzu kuma kike neman ki ƙara lalata min rayuwa kuma. Mama, mene miki a rayuwa haka kike hukunta ni? Ko dai kina rama zafin da kika ji gurin haihuwa ta ne mama? Wallahi ni a yanzu zafin da nake ji yafi wanda kika ji gurin haihuwa ta."
Duk da ban san zafin haihuwa ba, amma gani nake yafi abin da kike ji. Kuka take, ta ma rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi, kawai ta zube a ƙasa dafe da zuciyarta tana kuka. Mama a zuciya ta ce, shegiyar yarinya da taurin kai, wallahi baki isa ki sa na raba auren nan ba, ko za ki gano ba ni bace na haife ki. Sannan ta kwantar da murya ta ce, Nadira, yau ni kike faɗa ma wa'annan zafafan kalaman? Dan kawai na miki aure? Yara nawa suke sadaukar da farin cikinsu don kawai su faranta ma iyayensu? Ni na yi haka ne don rayuwarki kawai ta gyaru, amma ke kike jifata da waɗannan kalaman. Yanzu daman ba za ki iya sadaukar da farin cikinki ba saboda mahaifiyarki ba, amma ita uwa tana sadaukar da farin cikinta don kawai saboda yaranta. Na gode Nadira, shi ne abin da za ki saka min da shi? Ta fashe da kuka ita ma. Arif ne sannan aka buɗe mishi gate ya shiga, ya fakin motar shi ya nufa falon gidan. Nadira da sauri ta riƙe ƙafan mama cikin kuka ta ce, mama ki yi haƙuri don Allah, ki sa ne wani abu amma ban da aure, zan iya sadaukar miki da komai idan kina so mama, amma ban da zancen aure. Don Allah mama ki taimaki rayuwata ki raba wannan aure, idan ba haka ba mutuwa zan yi mama, na roƙe ki. Mama cikin ɓacin rai ta ce, ko da mutuwa zaki wallahi ba zan raba wannan auren ba, dole ki zaman aure ato, don na gaji da ganin ki haka. Ta sa hannu ta share hawayen munafunci da take yi, ta miƙe za ta fita a ɗakin. Da sauri Nadira ta riƙe ƙafar ɗaya ta ce, mama don Allah kar ki min haka, ni fa ƴarki ce, bai kamata kina min haka ba, don Allah ki sa rayuwata ta lalace, ba zan iya zaman aure ba mama, ki raba auren nan don Allah ki tausaya ma rayuwata mana. Mama ta fuske ƙafa ta ce, wallahi Nadira na faɗa miki ba zan raba auren nan ba, kuma muddin kika ƙara min magana akan raba auren nan Allah ya isa tsakanina da ke Nadira. Ta fita a ɗakin daidai lokacin da ta ji ana knocking ƙofan falo, ta nufa gurin ta buɗe, ganin mutum ta da yake bata san Arif ba. Ta ce, waye kai? Arif sai da ya yi jim kaɗan sannan ya ce, ni ne Arif wanda aka ɗaura ma aure da Nadira yarinyanki, ya faɗa kamar ba zai yi magana ba. Mama ta ce, maza shigo mana, sannu da zuwa, ta faɗa tana yashe baki. Nadira kuwa numfashinta ne tsaya cak da jin abin da mama ta faɗi, ta kasa numfashi gaba ɗaya. Nafisa da ke tsaye bakin ƙofa tana sauraron abin da ke faruwa, ita ma kuka take sosai cike da tausayin Nadira. Ganin mama ta fito ne sa ta shiga ɗakin da sauri. Ganin Nadira ta yi idonta a ƙyame guri ɗaya, da sauri Nafisa ta ƙarasa gurin ta riƙe ta, ta girgiza ta da ƙarfi ta ce,
Anti Nadira, me ke faruwa da ke ne? Nadira ta fara shure-shuren ƙafa tana, Nafisa ki taimaka min, na kasa numfashi.
Nafisa ce, a'a Anti Nadira, ki gwada za ki iya numfashi, ki fitar da shi da ƙarfi sosai zai fito. Don Allah ki gwada anti. Gaba ɗaya Nafisa ta ruɗe, kuka kawai take tana girgiza Nadira. Nadira ko sai ƙoƙarin jawo numfashi take amma ta kasa riƙe Nafisa gam ta yi a jikinta. Nafisa ganin abin na son ya fi ƙarfinta ta ƙwala ma mama kira. Mama don Allah ki zo da sauri, Anti Nadira ta kasa numfashi, don Allah ki zo ki taimaka mata. Mama da Arif zaman su kenan ko magana ba su fara ba ta ji kiran Nafisa. Take da sauri dukansu suka miƙe, Arif ya bi bayan mama da sauri shi ma. Suna shiga suka ga halin da take ciki, da sauri Arif ya ƙarasa inda Nadira take, sa hannu ya riƙo ta ya rungume ta a jikin shi. Ita kuma ta ƙanƙame shi. Ya kalli Nafisa ya ce, maza ki je ki ɗauko ruwa mai sanyi. Da sauri Nafisa ta fita ɗakin don ɗauko ruwan sanyi. Mama kuwa tsoronta kar a ce mutuwa za ta yi, tana tsaye a bakin ƙofar ɗakin ta kasa ko ɗaga ƙafarta. Arif kuwa gaba ɗaya ruɗewa ya ganin yadda take ƙara matse ta yi sosai a jikin shi yana tofa mata addu'o'in da duk suka zo bakin shi. Nafisa ce ta shigo da sauri da robar ruwa mai sanyi ta miƙa mishi. Amsa ya buɗe kawai ya juye mata shi a jikinta duka da fuskarta. Wani irin ajiyar zuciya Nadira ta sauke mai ƙarfi tare da ƙara ƙanƙame shi. Kunnen shi ya kai saitin hancinta jin numfashinta yana fita a hankali, shi ma ya sauke ajiyar zuciya ya gyara mata kwanciya a jikin shi. Mama sai a sannan ne hankalinta ya kwanta, ta jawo hannun Nafisa suka fita falo ta ce, ko da ya tambaye ki me faru ta, kawai ki ce ke ma baki sani ba, ke ma haka kika same ta, kar ki yadda ki faɗa mishi komai, idan ba haka ba sai na yanka bakin ki, kin ji ni ai.